Assalamu alaikum. Barka da warhaka, da fatan ana lahiya. Kamar yadda bayanai ke fitowa daga yankin Arlit na ta jihar Agadez na nuni da cewa ƙasar Algeria ta taso ƙeyar wasu gungun 'yan gudun hijira har kimanin su 600 zuwa Niger. 'Yan gudun hijira wasu a ƙafa ma ne aka sako su. Bayan kawo su bakin iyaka Algeria da Niger ɗin aka aje su da ƙafa suka yi da isowa. Kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. A cikin ƙaze wanda ta taso su akwai 'yan ƙasashen Afirka 13. Sai dai mabambanta 'yan rajin kare haƙƙin ɗan adam sun ce hakan bai dace ba da yadda ƙasar Algeria ta yi duba da 'yan gudun hijira da ƙawa suka iso da kansu. Sun taka dokokin ƙasa da ƙasa kuma sun taka ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Sai dai 'yan gudun hijira wanda ake nuni da cewa mafi yawancinsu masu bara ne. Amma kuma bayanai da ke hitowa na nuni da cewa ba ma haka ba ne, masu neman kuɗi ne. Mabaratan ma ba ma a kama su ma kamar yadda ake kama waɗanda ke akan kasuwancinsu ko akan neman halaliyarsu ko wanda ke aikin ƙwadago na harkar gini ko wani na harkar barema dai haka. Da yawan mafi yawanci su ne ake ta ci gaba da taso ƙeyarsu. Mata da yara masu yawan barace-barace ba a ma cika kamo su ba. Ana kamo su amma ba a ma cika kama su yadda ake kama waɗanda ke neman wanda ke harkar kasuwanci. Ba a cika kama mabarata ba kamar yadda mutanen da ke yankin wanda ke zamana wurin wanda su ke ganin abin da ke gani suka sanar da mu. Jaridodi da dama sun yi magana akan wannan matakin da ƙasar Algeria ta ɗauka ya saɓa wa doka. Lalle kamar yadda gungun 'yan gudun hijira kuke gani sun shigo a garin Assamaka wanda ke akan iyaka da ƙasarmu Nijar. Yawanci duk da ƙafa suka yi da isowa.